Barka da shigowa sashin gidan TV zamani, wato Hausa TV. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa domin kasancewa da sababbin shirye-shiryenmu. Nan kuma shahararriyar malaman nan, wato malamar mata, wadda ta ƙware wajen koya wa mata yadda ake mu'amalar auratayya da mazaje, kuma take kawo magani domin sanya mata waɗanda ba su nisa ba su samu damar shigowa gari. Hasali ma kuma wannan malama, wato Munirat Abdulsalam, ta bayyana wa manema labarai cewa ba za ta haƙura da wannan cin mutunci da aka yi mata ba a kafafen sada zumunta, duba da yadda sun ɗauko wani bidiyo wanda ke ɗauke da fuskarta da kuma hotuna aka yi ta wallafawa a kafafen sada zumunta domin zubar mata da kima da kuma zubar mata da mutunci. A kwanakin baya ta bayyana wa manema labarai cewa ana bibiyar shafukanta domin yi mata hacking da ake ta ƙoƙarin yi, amma Allah bai ba su nasara ba. Bana kuma sun yi ƙoƙarin ɗauke akawun ɗin da take amfani da shi, wato YouTube, da kuma ragowar kafafen sada zumunta da ke amfani da wannan Gmail. Haka zalika ta kuma baya wa manema labarai cewa tuntuni ta shigar da ƙara domin bi mata kadinta da kuma haƙƙinta na ganin cewa an ƙwato mata ragowar kayayyakinta da aka ƙwace. Sannan kuma ta bayyana wa manema labarai cewa waɗannan mataki da aka yi ko kuma wannan abu da ya fita, ya fita ne ta sanadiyar mutanen da ke tare da su, duba da yadda ba wanda zai iya aikata wannan abu in dai ba makusancinta ba. Sannan kuma ta bayyana wa manema labarai cewa waɗannan hotuna da bidiyo da ake gani a shafukan sada zumunta ba ta san da su ba, ƙirƙira aka yi domin ci mata mutunci ko kuma zubar mata da kima, duba da yadda suke ganin tauraruwarta tana haskawa kuma mata na ta rububin zuwa wajenta domin ba su sirrin auratayya. Haka zalika Munirat Abdulsalam ta gaya wa manema labarai cewa za ta ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki duba da yadda aka ɗauke mata akawun akawun ɗinta da ke amfani da shi a wayoyinta. Sannan kuma ta yi Allah wadai da wanda ya wallafa hotuna da kuma bidiyo wanda aka rinka sanya a kafafen sada zumunta, musamman Twitter, duba da yadda wasu ke amfani da wannan domin ƙarasa zubar mata da ragowar mutunci. Haka zalika wasu na ganin cewa hakan shine ya fi dacewa da Munirat, sabida aya in ka duba shafukanta na sada zumunta, wato YouTube, babu abin da ke tashi idan ba abubuwan iskanci da kuma abubuwan baɗala ba. Sannan kuma daga ƙarshe waɗansu na ƙoƙarin lalubo baki.